Dambe ne tsakanin Bahagon Salaka sai shi shagon Bahagon Zayanu.
Kada ka ji tsoron mai ƙarfi bawan sarki. Kai jan damun shaida fili yanzu. Kai, kada ka ji tsoron bayi kyarkeci mai wawan kora. Ina mazan da ka dama da azaguru kure mai kai gawar toki yamma ga birni. Kurka, babai. Faɗa ma Musa Ustaz ɗan sarkin ruwa Allah ya mai da komi sauƙi. Eh. A'a.
Ya ƙara.
Ya kwashe ya ƙara mai. Na Aisha mai dambe ka tuba da waya ba lada.
Yau ai sai kun ci
Shagiri hannun malamai ya kawarki. Allah ya sauƙi.
Ga dambe nan Bahagon Salaka
A Allah ya sauƙi.
shagon Bahagon Zayanu.
Ta ga damban nan Bahagon Silaka, Allah ka bai mai rabo sa'a.
To kai ma yau sai an ba ka ci ko.
Kare ya targaɗe, Allah ya kiyaye faɗuwa cikin minti da Allah ya kawo ta.
Kuna ci yau ko?
Ga damban nan cikin dambe ne.
Kuna ci yau life ko?
Ta ku da ku sha ruwa to mai rabo.
Ga dambe nan an taka tsakanin autan na Aisha sai shi ɗan dabba autan ɗan banza.
Hawa'u dan mutanen Borno, Shalini na gode. Halin da ta yi bayyana na wata. Aha, ba, ai. Dogon soja ɗan mutanen Borno, soja maganin wani soja. Ina uba Musa na bala yayi. Ina bala amanar Musa na gode. Ga da bana.
To a saurara ga dan bana tsakanin shi autan Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa sai ɗan daba autan Gurmaɗa. A saurara mai gida daga nesa babban gona maganin awon bana da baɗi tuwo yayin ka baya wuce ya kowa ya tagumi kai ya tuna. Jafar Tuwo hafin ciyaman da rabin wani ciyaman ɗan a'a ga a gudu. Mijin Balarabe ya uban Balarabe rana zafi inuwa kuna zauna lafiya uban Usman baban Umar lafiya uban sa Aliyu. Hanya mai kaman da mun dole ciyaman da rabin wani ciyaman ɗan kasuwa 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 kasuwa. Alhaji Musa ya ce faɗa ciyaman. Ka san abin da babu shi aka rowa. Ciyaman da rabin wani ciyaman ɗan Jafar Kilo hafin ɗan Ahmadu uban Ahmadu uban Hassana da Usaina. Alhaji Musa ya ce don Allah ko da ta kiri kan Nokia a taimaka man layin ta na ƙasa. In ji Alhaji Musa ɗan gulbi gashi. In ji Alhaji Musa ɗan gulbi gashi. Ya ce darajar mahaifa ko ta kiri kan na kana kahi a taimaka man layin ta na ƙasa. In ji Alhaji Musa Jafar Kilo hafin ɗan Ahmadu uban Ahmadu ciyaman da rabin wani ciyaman ɗin gidan rana a yaga a gudu. Ko yayin ta baya wuce Alhaji da tsohon aiki kowa ya tafi kai ya tuna. Takunkumin ɗan kura ta gari ne mai martaba nisan kwana maganin annoba. Zaune lafiya ɗan Ahmadu, zaune lafiya uban Ahmadu, zaune lafiya uban Hassana da Usaina.
Ta tashi ta biya. Ka je ofis ka same shi. In ji mijin Balarabe ya uban Balarabe.
Hey! Jafar Kilo Hafin ya ce a baka ₦1,000. Ya baka ₦1,000, ya ban 500. Dan uwana maroƙa, Jafar Kilo Hafin ya ce a baku 500.
To Allah ya saka wa ɗan Ahmadu baban Ahmadu. Mijin Balarabe ya uban Baturiya da Bature ranar sunan gidanka taron daba. Allah sarki ofisa Musa Kano ta daba tambayi giwa Allah ji kan Jafar kura na rakiya uban sama Ado. Mai gida ai ma barka da ka shigo lafiya. A Biliya wata waƙa ce na zuwa ta yi la ilaha illallah ga dabban la autan la Aisha la ilaha illallah. A wata waƙa ce na zuwa ta yi kana ta cikiyar Jamusawa ka ɗauko kiɗan Ramadan Garba Ramadan. Sai yarinya Maryam ta kwanta gona ta ce ga mai gida sira mutanen Daura a tsaye bai biya kiɗan ba. Ga kuma Oga Isa ta ce to da Allah a mai mata tambarin Ramadan Garba Ramadan ɗin nan ita na 500. Ta ce tare a'a eh ga sira nan mutanen Daura bai biya kiɗan ba amma ana ta neman Jamusawan asali ta ce to a mai mata da kiɗan na 500 kiɗan Ramadan Garba.
Isa an ba kiran ba mai kwasara ba. Dole na nuna mai ilimin ƙarfi. Maza maza wani tsoro fitan maza maza ne zaki. Yaran da ya hana su tsoro suna, ko saburo yana hana kamai su zaki. Haka ya tabara gyara mai. Kana dukan bayi, wai kana dukan bayi, ga ƙashin gwiwa kura wanda kare kai kasa haka. Na gaba mazan da ka dama kan tsawon maza na abu mai ƙarfi nuna da mai gonar faɗo idan saga.
Ga dambe nan za a taka tsakanin Alaye daga ɓangaren kudu, sai shi Bahagon Abba daga ɓangaren arewa.
A wuciya ma ɗan daba. To, za mu ƙara samun damben guda ne in ba gaba da an yi damben gasar nan kowa sai ka ga yana rotsewa. Sai mun ƙara samun damben ɗaya kafin damben gasa. Kalle ni da kyau.
Haha!
Kai,
To,
ka taimaka ya mannan, ka taimaka ya lillahi. Ta ta ta.
Iya ne?
A'a. Baba kyawun tafiya dawowa, haukaci yau yana ƙauye.
Iya ne?
A'a. Ana mazuru ana shaho. Kai. A'a, ana mazuru ana shaho. Yusuf mai naman shanu wanda ya yau shara ko ta katon Allah. Ana mazuru ana sha'aho.
Kai!
In kunti kaumin ta maza in ji mata ya yi magana.
wato kai alaye, kai alaye, na rantse da Allah kana da garkuwa alaye.
Dauri maganin bajewar kaya.
Ai tun da ka zo ka zo waƙan mahaukacin Malam Audu nan kuma ka tada hankalin mala'iku. Ai tun da ka zo ka zo waƙan mahaukacin Malam Audu nan yau kuwa yau sai dai ko ta kare ko ta warware.
Damben ku na kyau!
Tun da ka zo ka zo waƙan mahaukacin tura daure mun yi roba ba yau ba. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Ya mai ta gidan
Bago Yalo ɗan Suru, shigo fili. Bago Yalo, ka shigo fili.
Sana na dama mai fashe kanka sakakke.
Oda, oda, oda.
Ga dambe na an taka na naira 100,000, damben hidda zakara sabon shekara 2025
To shi kenan, to ga damban nan, kai ka natsu ka kalli damban, ka kalli kuɗinka. A Yusuf, cewar Bello ka tafi
tsakanin Bahagon Yalo ɗan Suru sai shi aljanin Bahagon Nasarawa.
motar da hankali direban babu saboda kiɗan ɗan fulful shagon mada da kai. Bello ka tatumi direban mota ce a baka ₦800, ka ba da 200 cikin ₦1000. Bello ka tatumi mota da hankali direban babu. Bello ka tatumi mai mota, Allah ya saka da alheri saboda kiɗan ɗan funtuwa.
To, jiya shagon Zango ya samu maki 3, yau ga aljanin Bagon Nasarawa da shi da shagon Bagon Yalo ɗan Suru suna dan Allah kai mu gobe wan Zango Bagon kai mu. Idan Allah kai mu gobe shagon Zango Bagon Abban Batirawa, in Allah kai mu gobe shagon Zango Bagon Abban Batirawa, idan Allah kai mu gobe shagon Zango, kana ji shagon Zango kai Bagon Abban Batirawa, kana ji, idan Allah kai mu gobe ku za ku dambe.
Ya ne cikin dambe ne?
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ga damban nan tsakanin dan mutan Nasarawa da shi da na Yalo dan Suru. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Ka tuna da shagon Zango ya wuce, yanzu daɗi ya rage gare ka. La ilaha illallah, wala abu na shirin faruwa. Tura uban na kai ya sa. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Na rantsa da Allah shagon Zango ya buɗe, ba gwani da dan Suru ya buɗe wuta. Tura uban na kai ya sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala abu na shirin faruwa. Wayo ni Allah na, wayo ni kaina.
Hai!
Me zan gani haka? Me zan gani haka? Me zan gani haka? Tura uban na kai. Guri da ya daina duka ya fa 20. La haula fi sha'atillahi. Tura uban na nasa zabu kai kallo na kusa na ka kalli kudinka. Wayo ni Allah na, wayo ni kaina.
Ga dambe nan dai.
Barin taka, barin taka, barin taka, barin taka. Ta ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, an dawo kan buhu, an zo kan buhu, an zo kan buhu, an zo kan buhu, an zo kan ga damban nan, kai ga damban nan, ga damban nan, shagon yalo daga ɓangaren Gurmada, sai shi aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus.
Inna
To ga damban nan, kare.
Ga dambe na an dawo na naira 100,000, damben hidda zakara.
Na biyu ne ko? Na biyu ne? Ta, ga damban nan an koma turmi na biyu. Tsakanin shi shagon Nasarawa ɓangaren Jamus. Shi shagon yalo kenan daga ɓangaren Gurmada. Kare a targade, Ubangiji Allah ya kiyaye. Allah ya kawo faɗuwa ko ta yan boli ce. Dan Allah idan ka ga waya ta kawo min layin, ka je ka riƙe wayar. Eh, yawa kaga ai fada ya zama tsiya kenan. Ta ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan dai kan wannan kaiya. Ka mugu, ka mugu, ka mugu, kai ka gaba. Asawa dan bura uban na kaiya idan ka tafi ka tafi kenan, kar ka fasa. To ga nan, to ga damban nan, ga damban nan dai. Aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, sai shi shagon yalo daga ɓangaren Gurmada. Kare ya targade, Allah ya kiyaye. Allah ya kawo faɗuwa ko ta yan boli ce. To ga damban nan dai, ga damban nan, ga damban nan dai, ga damban nan dai. To dai cikin damba ne, cikin damba ne. Ga uban nan kayya, hanallahi ana haura uba fa. Kai shagon yalo, kai shagon yalo, kai aljanin Bahagon Nasarawa. To ga damban nan fa, duk dai cikin damba ne. Kare ya targade, Ubangiji Allah ya kiyaye. Allah ya kafa faɗuwa ko ta yan boli ce. Ga damban nan dai, ga damban nan, ga damban nan.
Nasarawa daga ɓangaren, sai shi shagon yalo da zuru daga ɓangaren Gurmada. Ta ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga damban nan tsakanin shi shagon yalo daga ɓangaren Gurmada, sai shi aljanin bahagon Nasarawa ke daga ɓangaren Jamus. Ga damban nan cikin damban ne kare ya saka eh ga damban nan, ga damban nan an koma tuni na biyu tsakanin shi aljanin bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, sai shi shagon yalo daga ɓangaren Gurmada.
Iya ne.
Kare ya sargade, Allah ya kawo faɗuwa ko ta yan bori ce. Ga damban nan duk da cikin damban ne, ga damban nan, ga damban nan dai, kura uban nan kai hari fasawa to ga shi nan dai, ga damban nan, ga damban nan dai, aljanin bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, aljanin bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, sai shi shagon yalo dan suru daga ɓangaren Gurmada. Kare a targaɗe, Allah ya kiyaye, kare a targaɗe, Allah ya kiyaye. Dai ga damban nan dai, ga damban nan tsakanin shi aljanin bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, sai shi shagon yalo daga ɓangaren Gurmada.
Sauran ku saƙon 40 ku tafi turmi na biyu. Sauran ku saƙon 40 ku tafi turmi na biyu. Na hawa maki ɗaya. Musa, Musa, Musa ka da su biyu. Musa ka da su biyu, maki ɗaya. Musa maki ɗaya. Musa maki ɗaya. Sauran ku saka gobe ba hagon abban Batirawa da shida shagon Zango. Sauran ku saƙon 35. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kura uban nan kai ya sa aikin mutum da bai sha mai kai dan shagon na dan suru. La haula fi sha'atillahi da asira telefon kai na abin ka da ajalin Qur'an ba ga Nasarawa. Kura uban nan kai ya sa wayoyi Allah na, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wayoyi Allah na, kura uban nan kai ya sa wayoyi Allah na, subhanallahi. Kura uban nan kai ya sa wayoyi Allah na. Sauran ku saƙon 10. La haula fi sha'atillahi, wallahi sauran ku kura uban nan kai ya sa ba da Allah ma ki hada a sharuwa, a sharuwa ma ki ba a fita ba.
Gashi nan inda ya kace ma 50,000 zan baka wallahi. Ba na taɓa ta waya ka na baka ba. Na ji daɗi da Allah ya sa kwankwasa ya koma da riga an ma wanka. To ga dan nan dai, ga dan nan an koma sun na uku tsakanin shi aljanin bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, sai shi shagon yalo da wannan kai. Amma kai baka da imani, idan kana da imani Allah ne ma albarka. Baka da imani, baka da wallahi tallahi, wallahi baka da imani. Yau dan kai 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 eh ba kai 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 ba. Ba ka riga mai sanda sanda ko ba ka ba sanda sanda dole ma sai ce ta ga dan nan, ga dan nan dai, ga dan nan dai, ga dan nan dai, ga dan nan.
An ba maka da 20,000. Tsaya a wurin kaka kuɗi kai ga shi 50,000. Kaga kuna za ciya mu kaga duk wanda ya ga wannan damban Da ba damban gasa ba ne aka haɗa su dambe, wani zai ce a fi ƙarfin shi, wani zai rantsuwa ba zai iya damban da yi ba. Duk wanda ya zo gidan bai tunanin yaron nan zai damban da yi ba wallahi. Iya inda zai yi dambe wallahi ya yi dambe, duk inda ake dambe wallahi ya yi dambe. Amma an normally ne aka haɗu za a ce kakka yi, an fi ƙarfinka, kuma zuciya ce ba a fi ƙarfinka ba. To ka ga yanzu ka nuna cewa za ka iya, to Allah ya ba da sa'a.